Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Nibras, wanda marubuciya Miraji ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Mama Al'amin TV. Tare da ni mai gabatar muku Mama Al'amin, da fatan za ku mana uzuri jin mu da kuka yi shiru kwana biyu sakamakon ƙaruwa da na samu ta ɗa namiji Abubakar Sadiq. Da fatan za ku mana uzuri. A baya mun tsaya ne a inda buɗe idonsa ya yi yana kallon ta, gaba ɗaya idanunsa ya rine ya yi ja kuma ya kasa amsawa. Ka yarda da ni, ni na fara kiranka da wannan suna. Amma tunda ba ka so, daga yau na daina, ka daina tunanin komai. Ɗaga mata kai ya yi ya sake rintse ido ya buɗe su a kanta yana mata wani irin kallo ba ƙaƙƙautawa. Ƙoƙari take yi ta maida ƙwallar da take son zubo mata gudun kar ya gani. Zuciyarta kuwa wani irin ciwo take mata. Da tana da dama da yau ta kasance da Nibras ɗinta, ta kula da shi, ta tarairaye shi, ta amintar da shi, ta mantar da shi duk wata damuwa da yake ciki. Amma ba yadda ta iya, dole ta bar shi a haka, ta tafi cikin wannan hali. A tausashe ta ce,
Nibras, zan iya tafiya? Ban so ki tafi ki bar ni Mimi. Amma dole na bar ki tafi gida, zan yi kewarki my pretty. Ki min izinin zuwa gidanku yau kin ji? Ki taimaka min ki cece ni ki tallafi rayuwata. Murmushi ta masa domin ta ƙarfafa masa zuciya ta ce na maka izini sai na ji ka. Da gaske? Sosai ma, gaskiyar kenan. Wow my pretty. Ban san yadda zan nuna miki farin ciki na ba, ki bi ni bashi. Zan bayyana miki irin farin ciki na ranar da na mallake ki. Amma ta yaya zan san gidanku? Ga waya nan? Ina ga ba wata matsala ko? Haka ne. Amma ba zan kira ki ta wayar da wasu ƙarti suke kiran ki ba. Ki tafi da wayata zan kira ki ta nan. Kuma ba na son musu balle gardama in har ana son farin ciki na. To ni kuma idan na tafi da wayarka 'yan matanka suka dame ni fa. Murmushi yana aika mata da wani shaiɗanin kallo ya shafa sajensa ya ce, na miki izini duk wacce ta kira ki ki ɗaga ki mata gargaɗin kar ta sake kiran wayar mijinki. Ki yi yaƙi a kan mijinki to be. Hmm? Hannu ya sa a aljihunsa ya ciro wayarsa ya ɗora mata a kan cinyarta yana cewa zan kira ki da Glo ɗina. Za ki ga ƙarshen 12 sai kin ji ni. Ina miki fatan zuwa gida lafiya my pretty. Ina tsananin ƙaunar ki, ina fatan mallakar ki. Bin wayar ta da kallo ta ɗago tana kallon sa ta ce kai ma ina maka fatan zuwa masaukinka cikin kiyayewar Allah, ni zan wuce. Amin, na gode. Maimakon ya fita sai ya tsaya yana ta kallon ta kamar ya samu TV. Kafin ya buɗe motar da ƙyar ya fita ya rufo mata ƙofar. Ya sunkuyo ya ce ki kular min da kanki da zuciyarki. Duka mallakina ne, kin gane? Murmushi kawai ta yi ta tada motar sannan ta ɗaga masa hannu tana ɗauke kanta domin hawaye ne yake ƙoƙarin zubo mata. Tsaye yake a gurin har sai da ya ga motar ta harba kan titi ta ɓace wa ganinsa. Sannan ya koma ciki suka yi sallama da MD da mutanen gurin. Ko da MD ya tambaye shi inda ya san Mimi sai ya ce masa suna da alaƙa ta jini. Shi dai ƙarya ya yi a gurin shi amma bai san akwai wata alaƙa tsakaninsa da Mimi ba. Haka ya tafi hotel ɗin da ya sauka yana cike da farin ciki mara misaltuwa. Yana shiga ɗakin da ya sauka ya cire kayan jikin shi ya faɗa toilet ya yi wanka tsaf. Ya fito ya sanya kaya marasa nauyi ya feshe jikinsa da turare mai daɗin ƙamshi. Ya haura gado ko abinci bai nema ba saboda farin ciki. Burin shi ya kira Pretty sa ya ji yadda ta isa gida. Wata wayar ya ɗauka a kan gadonsa, duk kyan wanda ya bawa Mimi sai na ga wannan ta zama tauraruwa. Janyo fulo ya yi ya rungume a ƙirjin shi ya kira layin MTN ɗinsa da ke cikin wayar da ya bawa Mimi. Ita kuwa Mimi bayan fitarta daga gidan rediyon kai tsaye hanyar gida ta ɗauka zuciyarta cike da kewar mijinta. Ƙaunar shi da son shi ne suke ƙara mata taron dangi. Babu abin da ta fi so yanzu fiye da ta ganta tana rayuwa da shi irin rayuwarsu ta baya. Godiya take ta wa Ubangijinta. Hawaye ɗaya na bin ɗaya kan fuskarta sai da ta sa hannu ta share, a haka har ta isa gida. Jiki a mace ta shiga gidan da sallama, a falo ta samu kowa har yaya Kamal ɗinsu. Da gudu Ruky ta je ta rungume ta tana cewa oyoyo my aunty, barka da dawowa. Murmushi ta ta ɗago ta ce sannu autar Ammi, sannan ta kama hannunta suka zauna a kan kujera. Tana cewa wash Amina na gaji. Murmushi Ammi ta ce sannu 'yar gidan Ammi, yaya aikin? Alhamdulillah dai Amina.
Fuskantar gurin da Yaya Kamal yake zaune ta ce, kai dai Yaya Kamal an aurar da kai amma kamar ba a aurar da kai ba. Kullum sai ka zo mana gida ka maƙale. Yaya na iya da rayuwata? Na saba zama cikin ƙannena kawai sai aka aurar da ni. Ni ko ba zan iya wuni ban gan ku ba. Ba ga shi maƙalewar tawa ta yi amfani ba. Yanzu har mutuniyar taku azumi take yi duk ranar Litinin da Alhamis. Wai ita ma ba za a mata wayo ana samun lada ana barinta a baya ba. Alhamdulillah, albarkar yarana ta baibaye kowa. Allah ya ƙara muku albarka. Ammi ce ta faɗi hakan cike da farin ciki, dukkanin suka ce amin. Sannan Mimu ta gaishe shi tare da tambayar iyalan shi, ya amsa mata da suna lafiya. Nan dai suka taɓa hira sama-sama, sannan Mimu ta tashi ta wuce ɗakin su. Da ɗaiɗai da ɗaiɗai suka bi bayanta. Zama suka yi a bakin gado suka kewaye ta kamar za su cinye ta. Kowa burin shi ya ji yadda ta kaya tsakaninta da Nibras. Kin san me ya faru bayan tafiyar ki? In ji Fauza tana kallon Mimi. A'a, Mimi ta ce tana kaɗa kai, ta ɗora da sai kin faɗa. Husi ce ta kira ni, wai ta kira wayarki a rufe tana tambaya ta, wai mun ji waƙar mai niƙabi kuwa? Shi ne na ce mata mun ji, lafiya? Sai ta ce wai ban fahimci kamar da Mimu Nibras yake yin waƙar ba. Kin san suna gurin ranar da abin ya faru, shi ne na ce mata ba mu tabbatar ba. Amma ta saurari hirar da za ki yi da shi a gidan rediyon ku. To bayan an gama shirin kuma daga ita har Zuhura sai da suka kira ni wai da ke yake waƙar nan ba makawa. To ni dai na ƙi yarda na nuna mata mun sani. A haka muka rabu. Murmushi kawai ta ba tare da ta ce komai ba. Ke ba mu labari, me ya faru? Ya gane ki? Nabihat ce take faɗin hakan har da dukan kafaɗar Mimi. Janyo fulo ta yi ta kwanta ta lumshe idanunta. Su ko ‘yan matan tsayawa suka suna kallon ikon Allah. Dan Mimi ba ta da niyyar ba su amsa. To malamai, sai ku kauce. Yau Khadijan sun kawo ziyara, ku ƙyale min antina. Ruki ce take faɗin hakan har da tuntsura dariya don gaba ɗaya sun tsokanta da son jin me ya faru tsakaninta da Nibras. Ai kuwa antin taki bata isa ba, dole sai ta tashi ta ba mu mun sha ko tana magagin barci ne wallahi. Muryar Mima suka ji ta fara musu bayanin abin da ya faru tsakaninta da Nibras har zuwa lokacin da suka rabu da alƙawarin zai zo gidansu a yau. Su Ruki iyayen rawar kai, tun bata numfasa ba ta yi saurin ɗauko jakar Mima ta ciro wayar Nibras tana dubawa. Wow, kun ga wayar manya. Ita ɗin ma kawai abar kallo ce. Ina ma da tawa ce wannan, ai sai na canza taku. To sannu hauka zalla. Daman ke ana maganar arziki da ke ne? In ji Fauza. Ke ma ai ba hankalin ne da ke ba. In ji Ruki har da banko harara. Hannu Fauza ta kai za ta buge bakin Ruki, Mima ta riƙe hannun ta ce kar ki fara Fauza. Ba na son saurin hannun da kike yi wa Ruki fa. Kuma ke kike fara tsokanar ta, ba fa da ke tai maganar ta ba. Ke kike kula waɗannan marasa aikin yi. Su kullum a fitina. Mu tashi mu yi sallah sai mu san abin da za mu shirya wa mai gidan naki. Mu dai mun yi farin ciki, muna fatan Allah ya ƙaro sauƙi cikin al'amarinku. Yanzu za mu je shiri na gaba. Yanzu ne za mu yi duk yadda za mu yi mu karya sihirin da ke jikin Nibras. Dan ke ma yanzu shaida ce akan baya cikin hankalin shi. Dariya Mimu ta ce kai Nabihat ba ki da dama, wai mai gidan naki. Nabihat za ta yi magana kenan wayar Nibras da ke hannun Ruki ta fara fitar da sauti a hankali cikin waƙar mai niƙabi. Gaba ɗaya suka mai da hankalinsu kan wayar. Da sauri Ruki ta miƙa mata wayar don baƙuwar namba ta gani. Sai da ta tsaya ta ƙare wa lambar kallo sannan ta ɗauka. Ta manna wayar a kunnenta ta yi shiru. Jin an ɗaga wayar ya sa Nibras ya narke muryarsa kamar mai raɗa ya ce, "My pretty." Wani irin sanyi ne ta ji ya ratsa ta sai da ta lumshe ido ba ta samu ikon cewa komai ba. Har ya sake cewa, "My pretty, kina ji na kuwa?" Nan ma shiru ta, idanunta still a rufe. Daga can Nibras ya ɗaga wayar daga kunnensa ya duba ya ga dai tana kan layi. Sai ya sake ɗorawa a kunnensa ya sake tausasa murya ya ce, "My pretty, ba za ki min magana ba? Kina so na shiga damuwa ko?" Sai a lokacin Mimu ta ji za ta yi magana. Muryarta kamar busar sarewa har ta mance sista ɗinta suna gurin. Ta ce na yi magana fa. Gyara rungumar fulan ya yi, lumshe ido saboda muryarta har ƙwaƙwalwar kansa ta ratsa.
Yana murmushi ya ce, "Kai my pretty, ni ban ji komai ba. Ni dai na san na yi magana, to me kika ce my pretty?" Cewa ne assalamu alaikum. Dariya ya ɗan yi mai sauti ya shafa kanshi ya ce, "Wow my pretty, wayyo. Ke dai ki ce so kike in yi sallama, ni kuma na ce hello ko?" Murmushi ta masa mai sauti ta yi shiru. Na fara gano tsarin amaryata to be, ko ba haka ba? Nan ma shiru ta masa, amma fa da yana ganin fuskarta da zai gano yadda take karɓar saƙonninsa ta cikin muryarsa. To assalamu alaikum pretty. Wa alaikas salam. Ta faɗa cike da shauƙi, muryar nan kamar ta ‘'yan uwan ‘yan gayu. Wow, Ziza. Wow my pretty, muryarki kamar ta sarauniyar cikin masarautar tsuntsayen nan da Larabawa suke kira bulbul. Gaskiya na yi dace da samun zinariyata ta ƙarshe a cikin mata. Kin rikita ni da muryarki kamar yadda soyayyarki ta rikita ni a baya. My Mimi, ki riƙe ni da muhimmanci, kar ki min riƙon wasa. Ki so ni ki bani kulawa, idan ba haka ba rayuwata za ta lalace, ba zan more ta ba. Ki tallafi zuciyar Nibras, kin ji pretty? Shiru tai tana ta sauke ajiyar zuciya a hankali saboda Nibras yana birkita ta ta kalmominsa da muryarsa. A hankali ta ce, "Zan je sallah Nibras, ka bari na yi sallah sai mu yi maganar." Shagwaɓe mata yayi ya ce, "Ni dai gaskiya a biya ni bashin maganganuna in ana buƙatar natsuwata." Murmushi tai ta ce, "To ni me zan ce ne? Komai ma ki ce min my queen, ni ko zagi na ma ki. Damuwata na ji kina sarrafa harshenki kina fito da zazzaƙar muryarki tana dukan dodon kunne na. Ban damu da irin kalaman da za ki furta ba, amma idan aka haɗa su duka biyu wannan alfarma ce mafi girma da za ki min." Shagwaɓe murya tai ta ce, "To ni." Bai bar ta ta ƙarasa ba ya tari numfashinta ya ce, "Kina son Nibras ɗinki ko? Kina ƙaunar Nibras ɗinki ko? Kina son mallakar Nibras ɗinki ko? Ko ba haka kike so ki ce ba my queen?" Ni dai ban ce maka haka ba. Kina nufin abin da zuciyarki take sanar da ni a yanzun ƙarya ne? To malamin zuciya, me zuciyata ta sanar da kai? Sake narke murya yayi da zai birkita Mimi ya ce, "Ce mun tai Nibras kai nake so. Nibras kai nake ƙauna. Ni makauniya ce a soyayya, soyayyarka ce ta warkar da ni. Ni kurma ce a soyayya, soyayyarka ce ta jiyar da ni. Soyayyarka ce jinin da take gudana tare da sarrafa kowane bugawar da nake yi cikin kowace daƙiƙa. Kai ne farin cikina, kai ne jin daɗina. Da kai nake son na rayu domin mallakarka shine cikar burina. Dole mamallakiyata ta amince da ƙudurorina idan tana son zamana cikin aminci a cikin ƙirjinta." Cikin wani irin shauƙi na so Mimi bata san lokacin da ta ce, "Zuciyata bata maka ƙarya ba ya Nibras. Abin da take muradi ta faɗa maka ya Nibras. Ina son ka ya Nibras, ina ƙaunar ka har ban san yadda zan bayyana hakan a fahimce ni ba." Sai kuma muryarta ta fara rawa ta shiru. Shi ma a can ɓangaren wannan shocking ɗin ya ji ya tsarga masa a ƙwaƙwalwarsa. Sakin wayar ya dafe kansa sai juyawa yake yi. Ya rintse idonsa sosai, sai can ya ji abin ya lafa masa. Sannan ya saki kan ya sanya hannu a hankali ya ɗauko wayar ya maƙala a kunnensa ya ce, "Hello pretty." A sanyaye Mimi ta amsa don har hawaye ya fara bin fuskarta. "Queen, ki je ki yi sallah ki min addu'a kin ji? Ina jin wani irin yanayi a jikina kuma ki roƙar min Allah ya mallaka min ke da dukkan alherinki kin ji?" Allah ya sawwaƙa, zan yi maka addu'o'i insha Allah, ka yi sallar kai ma ka ci abinci. Sai ka kwanta please, kar ka zauna da yunwa ka ji? Cikin jin daɗin kalamanta ya ce, "My queen." Na'am. Da gaske ba kya son na zauna da yunwa? I, ta ce a taƙaice. To shi kenan. Ki tanadar min abin da zan ci idan na zo anjima. Dan ni dai tun da na zo garin nan ban wani ci abincin kirki ba saboda tunanin inda zan same ki. Kuma ni abincin mutum biyu na yi alƙawarin ci a rayuwata. Daga na mom ɗina sai na matata idan na yi aure. To yau sai ki dafa min da hannunki, zan samu Queen. Zan samu Queen Mimi. Me kake son ci Nibras? Ko me kika tanadar min zan ci har sai kin gaji da ƙarowa. Ni har saura ma zan tafi da shi, ko ba zan ci ba in yi ta kallo ina shinshina girkin amaryata to be. Dariya sosai maganarsa ta bata, kasa ɓoye dariyar ta sai da ta dara amma cikin aji da class. To baƙona, ka iso lafiya, ka zo har da jakarka ta ɗiban abinci.
Shi ma dariyar ya ce, "Aha, love you, queen." Murya can ƙasa ta ce, "Heart you more." Kiss ya kai wayar ya ajiye, ya daɗe rungume da fulo yana ta zabga murmushi sannan ya tashi. Ya shige toilet ya yi alwala ya fito ya fara sallah. A ɓangaren Mima, tana ajiye wayar ta rufe fuskarta da ido, ji take kamar Allah ya mata gafara. Wani irin farin ciki take ji kamar tana yawo a gajimare. Dariya ta ji ‘yan matan sun fashe mata da shi tare da hauragiyar ihu. Lallai ne soyayya baki manta da kowa ba. Duk wanda ya ce baya yin ki bai jiraye ki ba ne. Ya ɗan saurara, kina nan bisa ƙofarsa, za ki bugo masa da ƙarfi ko a hankali. Yau ga shi a dalilinki muna ta kallon abubuwan mamaki daga gurin Miminmu. Nishaɗi da rayuwa. Sunan wani shiri. Nabiha ce take faɗin hakan bayan ta sarara da dariyar da suke wa Mimi. Ko kallon ta Mimi ba ta yi ba, ta tashi ta wuce toilet ɗin ɗakin su. Alwala ta ɗauro ta fito, ganin haka su ma suka tashi suka ɗauro alwala suka hau ba da farali. Cikin kowacce sujjadar ta sai da ta tsawaita ta yi ta wa mijinta addu'a, sannan ta sako addu'o'in da ta saba yin su. Har ta kammala sallar addu'a take yi na Ubangiji ya kawar musu da ƙulle-ƙulle da makircin shaiɗanun mutane da aljanu cikin aurensu. Allah ya warware wa mijinta ƙullin da yake tare da shi. Har kuka ta yi a sujjadarta ta ƙarshe tana kai wa Allah kukanta. Bayan sun idar da sallah, abinci Ruky ta je ta haɗo musu ta kawo musu. A nan ne Nabiha ta ce musu ya dace su sanar da Ammi komai yanzu saboda gudun abin da ka je ya dawo. Ta ce musu idan ya so sai su nemi taimakonta a matsayinta ta mahaifiyarsu wacce ta fi su shekaru. Za ta fi su hango abubuwan da suka dace a fuskanta. Sun ɗau lokaci suna tattaunawa a kan batun kafin suka samu matsaya ɗaya. Bayan sun kammala cin abinci sai suka tashi gaba ɗaya suka yi ɗakin Ammi. Kowacce ta nemi guri ta zauna sai kuma suka yi shiru. Ɗaya bayan ɗaya Ammi ta kalle su sannan ta tsaida kallonta kan Mimi. Ta ce, "'Yar albarka, lafiya." To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni Maman Al'amin.